Hannuna na hagu muna tare da Khadija Bulama. Khadija, a gabatar da kai ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum. Sunana Khadija Bulama. Na karanci Sociology and Anthropology. Na kammala last year.
Masha Allahu. A hannuna na hagu kuma muna tare da Fatima Abubakar. Fatima, a gabatar da masu kallon mu.
Assalamu alaikum, sunana Fatima Abubakar, ina nan ina karatu na ban riga na kammala ba, kuma ina karantar English ne.
To masu kallon mu, kun dai ji da wa'inda muke tare, inda a yau kuma abin da zamu tattauna shine rayuwar 'ya'ya mata a jami'a. To Khadija da Fatima, kun ji akan maudu'in da zamu yi magana a yau, inda zamu yi magana akan irin rayuwar da 'ya'ya mata suke yi a jami'a. Bari in fara da ke Khadija. Kin kammala karatunki kamar yadda kika gabatarwa da masu kallon mu. A fahimtarki kuma da irin karatun da kika karanta, a fahimtarki wace iriyar rayuwa 'ya'ya mata suke yi a jami'a a yanzu?
Eh to, rayuwar jami'a kamar yadda kowa yake tunanin cewa idan mutum ya shiga jami'a kowa yana irin rayuwar da ya so ne. Duk tsananin iyaye, duk tarbiyyar da iyaye za su yi, idan ɗa zai bijire, to zai bijire.
Haka ne.
So a makaranta a gaskiya akwai masu kirki, akwai kuma waɗanda gurɓatattu ne. So akwai kuma waɗanda gurɓatattu ne. So
Akwai gurɓatattu da zaki ga shi yawa, abin da zan ce kenan, akwai da zaki ga su ne gurɓatattun, amma sun haɗu kuma da waɗanda suke kintsatsu, yanzu suka shigo ko yanzu suka fara ko sun daɗe a ciki, sai kuma su yi tasiri a cikin rayuwarsu.
Eh to, wannan ba lalle ba gaskiya, sai dai in daman kana da ra'ayin yin haka, saboda idan kamar yanzu rayuwar hostel, akwai da yawa zaka ga kamilallu a cikin hostel. Akwai ma hostel ɗin da musamman za a ce irin wannan ma hostel ɗin yara marasa kama kai, idan ma ka ce kai ɗan hostel ɗin ne, sai a rinƙa maka kallon kawai.
Ko da a ce kai ba haka kake ba.
Saboda su sun fi yawa a can. Akwai ma hostel ɗin da ma ana cewa na ustazai ne. Akwai sunan shi ma musamman da za a rinƙa kira, a rinƙa irin nuni cewa wannan hostel ɗin nan ustazai ne. So a wannan hostel ɗin da ake nunin kamar cewa irin yawanci 'yan mata To a gurin ma ana samun masu nagarin.
gurɓatattu ne.
To idan kuma Allah bai sa zuciyanka mai ƙarfi bane, sai ka ga mutum ya abin nan.
Yau abin da nake so dama in miki bayani kenan, in ce kin san an ce shi hali ko ɗabi'a na so yake yi. Idan har yau da gobe kana tare da mutanen da suke aikata wani abu, to yau da gobe zai iya sa ko da a ce baka kwafe su duka ka fara yin irin nasu ba, amma za yawwa kuma idan ana irin faɗar aibin abin, kai ba za ka dinga ganin aibin abin ba tun daga ka tsamo tsamo a cikin su. Bari in koma ga Fatima. Fatima, yanzu kina cikin makaranta, baki kammala karatun ki ba. Ya kike ganin irin rayuwar da kuke yanzu a cikin makaranta?
To, kin san rayuwar ta danganta ne da kowa da yanayin yanda yake. Kowa za ki ga wasu su abokan banza suke bi, wasu kuma suna nan su kamalallu.
Wasu abin da yake burge su kenan.
Su dama in suka je, wasu dama za ki ga su a ra'ayinsu ma in suna so su tafi makaranta kawai dai dan su je su yi abin da bai kamata ba ne, saboda sun samu yanci, ba sa tare da iyayensu. Kisan ba kowa bane yake tare da mutane. Akwai kuma yanda za ki ga in sun je a matsayin su kamilallun ne, in sun haɗu da abokan banza sai ki ga su ma sun canza sun koma irinsu. In kuma wasu za ki ga ta hanyar malaman ne za su irin su sa su dinga sa su dole, ko ta gurin wani abun ne za ki ga suna yin har abun ya zo ba a san ransa ba, dole ake sa su. Akwai kuma wanda in Allah ya taimaka sai ki ga sun yi sun gama gaba ɗaya, ba abin da ya same su.
Amma ina da wata tambaya, ana cewa mu mata, ko in ce 'ya'ya mata, suna shiga makaranta ne ba don su yi karatu ba, kamar yadda kika ce wasu sai sun shiga suke fara canzawa.
Suke ɓata.
Wasu kuma dama da wannan niyyar ta cewa mu mun shiga, kamar misali ta mata, abinda kamar zan iya cewa abinda ya fi jan hankalin mu mata ƙyale-ƙyale. Wasu zaki ga mafi yawancin wasu zaki ga abin da yake sawa, ko wasu jami'o'in namu da suke cikin ƙasar nan, zaki ga wasu za su ce ai ni na fi son in je makaranta kaza saboda an fi samun ko 'yan gayu ko 'yan mata 'yan kwalisa, ko yanayin malaman makaranta, ko irin ɗaliban da suke zuwa makaranta.
Haka ne.
Haka ne da gaske cewa 'ya'ya mata na yanzu ba makaranta ba su shiganta ne saboda su yi karatu, suna zuwa ne don irin wannan gasar da ake yi tsakanin mata?
Eh to, tsakanin da Allah akwai 'yan mata da yawa da na haɗu da su musamman shiga makarantar su ma kawai don life ne.
Dan aje a irin wannan rayuwar gasan tsakanin ƙawa da ƙawa ko 'yan wancan department ɗin da 'yan wancan ko 'yan
A je a yi sharholiya.
Eh to, wasu dai kawai sun ji yanayin freedom ɗin a makaranta, irin sun ji ana babu mai matsa Mai matsa ma babu mai faɗa maka yanda za ka yi, babu komai.
'Yanci. Babu mai matsa maka, abin da ka ga dama za ka yi.
To ko don haka sai su ji sha'awan su yi karatun. To
Su yi karatun ko kuma su je makarantar.
Su je makarantar. Akwai wata da na sani, so ita bata so karatun ba da farko a gaskiya. So mahaifinta ne matsa mata akan lalle lalle sai ta yi karatu. To ko da ta zo tana karatun, irin ita ba karatun take ba, bin kuma yar malami ne ma, yar malami ne, amma a makarantar idan kika ganta dai kawai babu fasali.
Kawai tana yi ne saboda an ce dole sai ta je makarantar.
Idan aka yi mata faɗa
Yar malam ta ƙi halin malam kenan.
Gaskiya kam.
Idan aka yi mata faɗa sai kiga tana cewa ai ni tun can na ce ba zan yi karatun ba, aka
Dole
An sa ta dole ne.
To ita wannan kin ga kaman ba ta da ma ra'ayin zuwa makaranta, babu komai.
Ba ta da ra'ayi.
To kawai ta yi ne haka don ta musguna wa, ta bakanta wa iyayen
Tun farko kenan.
Iyayenta.
nata, shi yasa take irin wannan rayuwa. Akwai waɗanda kuma su ba su kawai dan kawai su zo su yi wannan rayuwar ne. Akwai su, akwai a hakan.
Amma Fatima, bari in tambaye ki ke, me kike ganin yake jawowa mu 'ya'ya mata muke kwaɗayin wannan rayuwar?
To, kin san wasu daga yanayin gidan da suka taso ne.
Kamar ya gidan da suka taso?
Irin a ce a misali in yanayin gidanku ba ku da kuɗi ko kuma irin ba dai yanda kuɗin naku dai ba sosai ba ne. Kin san makaranta aka je ka samu mutane daban-daban ne.
Masu rufin asiri. Kala kala, iri iri.
Daban-daban, so za ki ga wasu sun je sun samu waɗanda za ki ga abokan na suna da kuɗi, iyayensu ba su damu da ya suke ciki ba.
kala.
To kin ga wata za ta ji sha'awa ta dinga biye wa ƙawar, za ta dinga binta ta ja ta a jiki. A haka ya ki ga har mace rayuwanta ya ɓaci, ba tana yin abin da bai kamata ba.
Bari in dawo ta ɓangaren ki, Khadija. Mun kalli ta ɓangaren mu'amalar ɗalibai mata da 'yan uwansu mata. Mun kalli ta ɓangaren zaman su a hostel, inda kike magana akan cewa ana iya samun gurɓatattu, ana iya samun kuma waɗanda suke kamilallu. To bari mu kalli ɓangaren mu'amalar su da malamai. Ya kike ganin mu'amalar ɗalibai mata da malamansu maza ba mata ba?
Eh to, tsakanin da Allah da yawan mata su suke kai kansu.
Da yawan mata su suke kai kansu.
Da yawa. Dan kamar ni na fara makaranta har na gama ban taɓa samun clash da wani malami ba ko private haɗuwa.
Gaskiya.
Idan ma mun haɗu sai dai ko submission na wani abu, irin na yi latti ban samu na yi submitting a class ba sai in kai.
Kin yi ba,
To irin wannan ma ban cika samun abin nan ba.
Amma ni a waje sai in ji ana cewa su malaman su suke fara kawo kansu gurin 'ya'ya su ɗalibai matan. Ba wai su matan ne suke ɗaukan kansu su kai gurin malamai mazan ba.
Based on yanda na gani, my experience, yanda dai na gani around me.
Yanda kika gani.
A gaskiya malaman makarantar mu ba su cika bin 'yan mata irin kasafai daga sun ganki a aji su ce a lalle lalle sai ke ba, ba su dai cika yi ba, bai dai taɓa faruwa da wacce na sani ba. Sai dai waɗanda za ki ga su assignment ɗin ma ba za su yi ba ko test ɗin ba za su yi ba.
Sai dai su bi malami.
Amma ta yaya suke bin malamin?
Sai su je su Sai ki ga daga baya sun je suna bibiyan malami, suna cewa dan Allah ya yi musu kaza, dan Allah ya musu kaza.
Je sun samu malami, eh. A taimaka musu.
To kuma daga nan kin
Suna bibiyan shi. Za su je office ɗin shi ne ko kuma number wayoyin suke nema ko kuma ya ban gane su suke bibiyan malaman ba.
Office nasu suke Office nasu za su bi su kaɗai haka, irin su je su ci kwalliyansu su je. Kuma daga nan kin ga daman malaman dama an musu wannan shaidan. Dama suna bin mata, ko zaki ga wani malami kina respecting ɗin shi, zaki ga ana cewa ai wannan yana da bibiyan mata, kuma ke baki taɓa ganin ya bi wata ba.
Baki taɓa gani ba.
Haka ne.
To irin wannan sai idan sun bibiye su, to sai ki ga irin haka sai malaman ma su fara irin bin su su ma haka. To daga nan zaki ga sun fara mu'amala. Wasu daman kawai asalin ma aim nasu ne dan su je su bi malami su yi soyayya da shi.
Ba karatun yake kai su ba dama, ba za su wahalar da kansu ba.
Ta Fatima, kin Kin ji abin da Khadija ta ce.
Haka ne, haka ne kam.
Me yasa kika ce haka ne?
Ai muna ganin su ne gaskiya. Kowane makaranta ana iya samun irin wa'annan mutanen gaskiya. Saboda wasu zaki gani
Sannan kuma akwai malaman ma da su a hakan ma kina zauninki zaki ga malami ya ta
za su
Babu ruwanki ba ke kika yi ba.
tsangwaman ki.
Yana matsa miki, tabbas haka ne.
Malami ya ta tsangwaman ki, ya ta matsa miki. Ki ɗauka ko kin yi wani laifi ne, irin kina neman ko afuwan shi ko wani abu. Daga nan sai ki ga daga baya malami ya zo yana bibiyan ki, yana nuna miki ai shi son ki yake. To akwai malaman, akwai ɗaliban da malamai duka haka dai a cikin ma akwai marasa
Marasa kamun kai, sannan kuma akwai kamilallu.
Haka ne. Ni dai akwai labarin da na sani wata take bani akan cewa su malamin su in dai ya bada assignment ko kuma za su yi test, zai cewa ba za a yi submitting a tare ba, wai sai dai a je kowa ɗaya bayan ɗaya ya bi shi har office nashi ya je yi submitting.
Kowa ya je ya kai da kansa. Amma me yasa yake cewa haka?
To ni ma dai ban sani ba dai.
Amma shi dai ya ce sai dai kowa ya bi shi ɗaya bayan ɗaya a je a yi submitting, in ba haka ba.
Amma idan sun je submitting ɗin ɗaya bayan ɗaya, me yake faruwa?
To shi dai yanda ya gaya musu cewa duk wanda ya je submitting zai rubuta sunan shi akan ya yi submitting, kuma zai ci exams, ba zai faɗi ba. Kuma yarinyar dai da na sani, ita ko da ma da ya ce su dinga zuwa, ita ta ce gaskiya ba za ta je ba.
To me ya faru da ita?
Ba ta yi submitting ba kuma ta wuce. Saboda me? Kin ga ta kiyaye abun. Shi cewa yayi amma yawanci mutane, shi dai malamin yana da sa ido wa mata ne dai.
Amma bata faɗa miki
Duk da ma ba tabbatar da me yake faruwa ba, ita ma ya sa mata ido ne. Yana so dole sai ta je har office nashi ta yi submitting.
Amma ai irin wannan, Normal ne ai nake gani kamar a makaranta, saboda da yawa akwai wannan individual submission na assignment ko wani test haka da za ku rubuta, ce sai lalle ku je ku yi layi a bakin office nashi kuke ajiyewa one by one. Irin haka ai yana faruwa da yawa a makaranta.
Eh, shi malamin to ai suna zargin shi ne.
Ya danganta da niyyar malami.
Eh, shi wannan kuma ana ma zargin shi ba mutumin arziki ba ne a makarantar gaskiya.
Kenan tsoro ta ji siyasa bata abin nan ba.
Kuma shi ita ya sa wa ido. Ita ya sa wa ido akan dole za a dinga yi. Akwai yanda ma za su yi test, ana shiga irin sun samu sun yi latti, sai da aka zo kanta sai ya ce su tsaya, ba za ta shiga ba. Ya ce ita ba za ta shiga cikin class ɗin ba.
Da ita yake da matsala, ba wai da sauran ɗalibai ɗalibai mata ba.
Da ita yake yi, ba wai da sauran ɗaliban ba. Da ita yake da matsala, ya fi so ita ta je ta same shi har office, je ta yi submit, ita kuma ta ce ba za ta je ba. Ya ce to shikenan, in dai ba ta je ba zai ba ta carry over. Kuma da aka zo ƙarshen semester ba ta samu ba. Inda Allah ya taimake ta ita kuma kenan.
Khadija, A irin wannan abubuwan da suke faruwa na irin rayuwar da mata, 'ya'ya mata suke yi a jami'a, wace shawara za ki ba wa su karin kansu 'yan mata?
Na'am. Kamar
Tunda kin ga mun yi magana akan irin waɗanda suke zaune a hostel, mun yi magana akan irin gasan da yake tsakanin su mata. Kin ga wance tana sa mayafi kaza ko tana riƙe irin jaka kaza tana zuwa da shi makaranta, ki ce ke ma sai kin yi irin shi.
Kice ke ma sai kin yi.
Ko kuma irin wannan mu'amalar take faruwa, ko su matan da kansu su kai kansu gurin malamai maza, ko kuma su kuma malamai mazan su dinga ƙoƙarin dole sai sun yi wani mu'amalan banza da su ɗalibai matan.
Shawaran da zan ba da akan maganan kin ga wata tana da shi,
Fatima.
Ce ke ma sai kin yi.
ki ma kina so. To irin wannan zan ce rashin contentment ne, lack of contentment. Idan mutum, menene ake ce mishi, idan mutum bai gode wa abin da Allah ya bashi ba komai, to irin wannan mutum ko me kika bashi ba zai abin nan ba.
Bai gode wa Allah ba, rashin godiyar Allah. Ba zai
Yana kallon gaba ne.
Yana kallon, yana neman ya ƙaru. So ko da sabon, ko da ina da shi ne, akwai su da yawa.
Kika bata irin shi.
Akwai su da yawa ma in kika je hostel za ki gani, za ki ga tana da baƙar jaka mai the same design.
Za ta kuma ganin wani ta ce tana so.
Idan ta ga wata tana da blue, sai ta je ta ara. Ko da bata je ta shiga irin life ɗin ba, ko daga aro aro ɗin nan ma, ki ara wannan, ki ara wancan, ki ara wannan, shi ma duk lack of contentment ne. Meanwhile kina da irin shi fa kuma you can afford it. To irin wannan
Ko da baki da shi ma, yawan are-aren ba shi da amfani.
Ba shi da amfani gaskiya, saboda daga are-are shine zaki yi tunanin to menene ita wacce, ta yaya wancan take samun kuɗi, ni menene ba zan yi ba ni ma in samu irin wannan kuɗin?
Gaskiya.
To zaki ga da haka ne mutum sai ya fara bin maza, ya fara ansan kuɗi a wajen samari anyhow, kin gane? Kuma daga nan shikenan rayuwa ya lalace.
Kamar da kika yi magana akan an san kuɗi a hannun samari. Akwai wata tambaya da nake da ita, duk da ina tunanin lokacin mu yayi. Ta wace hanya 'yan matan jami'a suke samun kuɗi?
Eh to, tsakani da Allah.
Tsakani da Allah. Wanda kika ce tsakani da Allah.
Da yawa kuɗaɗen da iyaye suke turawa
Za a ce gida. A'a.
Baya isa.
Tsakani da Allah.
Baya isa. To, a ina ake samu?
Akwai bayin Allah da Allah zai haɗa ka da su a makaranta. Za ka ga akwai mai siyan maka.
Kamar ya bayin Allah, su waye bayin? Ai kowa ma bawan Allah ne.
Su classmates. Ɗalibai maza, yan abokanayen aji, akwai wanda za ki ga shi hidiman shi kawai ya yi ta siyan miki takardu ne. Akwai wanda kuma za ki ga idan kun kai rana ne a aji, sai ki ga an kawo miki abinci.
Ba wai irin wannan na a sai miki takarda ko a sai miki wani abu ba. A'a, kuɗi. Za ki ga yarinya ta karatu take, ba sana'a take ba, tana makaranta. Amma yanayin yadda take kashe kuɗi, sai ki mamakin ina take samun wannan kuɗin.
A'a, to irin wannan Ban sani ba, ban san da suke samun kuɗi ba. Na ɗauka irin rayuwar da irin a taimakawa juna, ki ga friends, wannan ya siya maka wannan, wannan ya siya maka wannan, sai ki ga idan ma an turo maka kuɗi daga gida ba za ka yi nashi ka siya wasu abubuwa da yawa hakan nan ba.
Ina in matan jami'a suke samun kuɗi? In tura miki tambayar.
Wanda ta gama ma ta ce ba ta sani ba, bare ni.
Wani da Allah ban sani ba.
Ke yanzu da kike ciki za ki iya sani.
To, me zan ce ne ni kam?
Tunda yanzu a ciki kuna tare da su, kina ganin da abubuwan da yake faruwa. Maybe ita ta gama idanta bai kai ta gano faruwan hakan ba.
To.
Daga ƙarshe, wata shawara zaki ba 'yan mata?
Eh to, shawaran da zan ba 'yan mata shine a nan gaskiya, ko da ka je makaranta, ka je ka yi abin da kake ƙudurin za ka yi. Ka daina bin, kisan wasu daga abokan banza ne. Su daina bin ƙawaye, ko kuma duk abin da kika ce ƙawarki za ta yi, ke ma ki ce sai kin yi. In ba ki da shi, yawwa, ko mai kyau ko mara kyau, in ba ka da shi dole ka yi haƙuri, ba sai ka yi ba. Komai a bi shi da sannu, za ki ga mutum ya riga ya gama makarantar cikin lafiya, ba abin da ya same shi, sunan shi bai ɓace ba, ko kuma wani abin bai same wannan ba.
To masu
A ji tsoron Allah.
Ne gaskiya kam, a ji tsoron Allah.
Mama na take cewa idan za mu je makaranta, duk ran da za mu tafi sai an zaunar da ni a ce mu a ji tsoron Allah, ni ba binki zan yi ba.
Gaskiya, in ba sa ganin ka, Allah na kallon ka.
Allah.
To masu kallon mu, Khadija dai ta ce a ji tsoron Allah, amma a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah, ta kuma maimaita muku, ta maimaita yayi sau uku. To masu kallon mu, duka duka anan shirin namu ya zo ƙarshe, inda muka tattauna akan irin rayuwar da wasu 'yan mata suke yi a jami'a, inda muka tattauna da Khadija Bulama da Fatima Abubakar. Ina fatan za ku kasance da mu a shirinmu na gaba domin jin akan me kuma za mu tattauna. Sai an ku.